Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga waɗanda suka danna mana subscribe, sai su ci gaba da yi mana comment tare da like don samun ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku karatun littattafanmu. Yau kwanakin allura Anty Maryam 4, lokacin yin ta ya wuce tuni. Tana ta faman jin haushi, ta gama tara masifarta, sai ɗanta ya dawo Aliyu za ta ci ubansa. Zai yi tafiya zuwa wata ƙasar amma ya kasa sanar mata a matsayinta na uwarsa wacce ta haife shi. Sai wajen Asiya za ta ji labarin yana Abuja. Bata san Abujan ma ƙarya ce, da ni da shi muka daga ni sai shi muka san inda muke. Bacci ne ya kwashe ni a motar, ɗan kwalina ya saɓule ya zame ta bayana. Gashi na baƙi siɗik wanda ya sha gyara. Ya wani kwanto a goshina. Yau ne kaɗai ya tsaya yake ta faman ƙare min kallo. Mayafina ya zame, duk jikina ya bayyana a waje. Wani waje ya danna a motar, sai ga wani labule ya sauko ya raba tsakaninmu da direba. Sai da ya gaji da kallo na ya tuna ina da aure fa, ko dai ba shi ne mijin nawa ba. Tuban muzuru ya yi yana ta istighfari kuma yana ci gaba da kallo na. Ganin haka ya ja tsaki, ya sa yatsunsa ya danna idanuwansa na mintuna, ya buɗe shi tar. Ganin ya kasa dainawa, sai kawai ya ɗauko ɗankwalina ya rufa min a kaina, ya ɗauko gyalena ya yafa mini. Ina bacci ban sani ba na faɗo saman kafaɗarsa na kwantar da kaina. Bai yi wanka ba, amma ba wanda zai ce bai yi wanka ba, saboda sai ƙamshi yake tashi. Wani iri ya ji lokacin da na faɗo jikinsa wanda bai taɓa ji ba a duniya. Na farka tuni na ji ni a kafaɗarsa, wani farin ciki ya kama ni. Ga ƙamshinsa mai sa ni nishaɗi. Ji ne ba zan iya tashi daga kafaɗarsa ba, sai kawai na ci gaba da baccin ƙaryata. Shi kuma ya kasa motsi saboda abin da yake ji. Ga wani music da ke tashi a motar mai shegen daɗi. Kasa ko motsi ya gashi yana so ya janye ni a jikinsa gudun shaiɗan, tunda ya san ina da aure. Amma kuma ya kasa kataɓus. Tausayi ya bani yanda na ga ya kasa kataɓus kuma ya kasa tashi na daga baccin, ya zata baccin gaske nake yi. Miƙewa ne da sauri ina sosa wuyana, ina buɗe ido da ƙyar irin na sha bacci. Na ce, "A'uzu billah, ka san ba kai ne mijina ba, kana ganina na kwanta jikinka cikin magagin bacci, amma ba za ka ji tsoron Allah ka tashe ni ba?" Bai iya magana ba, kawai ya share ni ya kautar da kansa gefe. Har muka je airport za mu shiga jirgin Legas, ya ce an fasa bin jirgin, mu je a mota. Mamaki ya kama ni, ashe kawai ji yake baya so ma mu yi sauri a koma gida mu rabu. Na ce in haka ne ai ba mu duba mai kama da kai ba a Gombe. Mu koma a je lungu da saƙo. Nan take ya ɗaure fuska ya ce babu mai kama da ni a duniya, kawai ni ne, na yarda. Kukan ƙarya na saka na ce Allah ba kai ba ne. To mu je Legas a jirgi, zan je kawai na faɗa wa saurayina da nake so ba a ga mijina ba. Ta kashe auren a ɗaura mana aure da shi. Tsaki ya ja, ji yake kamar zuciyarsa za ta fashe saboda jin haushin kalaman da na yi. Alama na gani na san ran maza ya ɓaci, na shiru kawai. Kuma ya ce mu tafi a mota, na ce hanyar fa ba kyau. Harara ya zabga min kawai ya ce mu je, amma sai da ya tsaya a hotel ya yi wanka. Shi kaɗai ya kama ɗaki ɗaya, muna jiransa a mota ya je ya dinga darje jikinsa. Brush ma kamar zai ciro haƙoransa. Ya gama ya shirya cikin wasu shegun ƙananan kaya, tirikwata da riga t-shirt har da wata pickup ta 'yan gayu. Ba ƙaramin kyau ya ba kamar a sace shi. Ba ƙaramin kyau ya ba kamar ba ɗan Najeriya ba. Kayan da ya cire a hotel ɗin ya bar musu, ya fito hannunsa ɗaya a aljihu, ɗaya yana danna waya. Kallonsa nake ta yi kamar na lashe shi, haka nake ji. Sai na ji dama yanzu ne na kwanta a jikinsa da ya yi wanka. Kafin ya shigo na yi sauri na ɗauke kaina, ko kallonsa ban yi ba, irin bai dame ni ɗin nan ba. Direba ya shigo tare da miƙo mana wata leda ya ce sa ga abin da ka ce a kawo. Karɓa ne na miƙa masa ya karɓa, na ga goba ce, apples da kuma yogurt lafiyayyu da dai sauran kayan ciye-ciye. Ya ajiye muka tafi. Bai fasa ba ya ce a tafi a mota. Na dinga murna ko banza zan ga hanyar Legas. Ga ni ga masoyina yana kusa da ni, ina jin daɗi na.
Securities ɗin 'yan Gombe ne, ganin zai ba su wahala ya sallame su da maƙudan kuɗaɗe. Ya ce su koma aikinsu, zai tafi a mota. Ɗaya ta isa shi da direba. Tafiya muke ba tsayawa, tun ina kalle-kalle har na gaji na yi bacci. Na yi bacci shi ma na gaji. Mun je tsakiyar wani daji, wasu 'yan fashi ashe sun datse hanya ana ta fashi. Mu ma har da mu. Na tsorata, ina jin labarin 'yan fashin Legas kisa suke yi. Ƙarfin hali irin na Aliyu ko firgita bai yi ba, a nutse ya fita. Ni kuwa gaba ɗaya jikina rawa yake ina addu'o'i. Direba ma ya kusa yin fitsari. Mata da maza an sa kowa ya yi flat a ƙasa, mu ma haka muka yi. Sai da suka tara mota da yawa suna karɓar kuɗi suna sallamar mutane. Wanda bai da su a harbe shi. Aka zo kanmu suka tashe mu suka ce kuɗi. Aliyu ya ce nawa za a ba ku? Ogan ya ce au tambaya ma kake? Ku faɗa ko nawa ne zan rubuta muku cek. Dariya suka yi suka ce lalle mai kuɗi ne. Ɗaya a ciki ya ce na gane shi, ana nuna shi a news, ya fi ƙarfin kuɗi. Wannan ko nawa ne oga zai iya ba mu. Oga ya kalle ni ya ce matarka ce wannan? Ya ce a'a, ƙanwata ce. Sai oga ya kira wani matashi a wata motar ya ce kai zo ka yi amfani da wannan. Ka yi mana kaca-kaca da ita a gabansa. Kuka na fashe da shi ina roƙon su wallahi ina da aure kar a yi min fyaɗe. Wani ciki ya kawo hannu zai kwaɗa min mari, Aliyu ya riƙe hannunsa. Su kansu kwarjini Aliyu ya musu sosai sai za su su kansu Aliyu kwarjini ya musu sosai. Za su yi abu amma sai suka kasa. Oga ya ce wannan yaron akwai raini. Ko 'yan mafiya ne wallahi dodo ba zai sha jininsa ba. Matashi suka daka wa tsawa, kai aikata abin da muka ce. Matashin ya taho kaina gadan-gadan. Yana zuwa ya finciko ni da ƙarfi, ban san sanda na mare shi ba saboda takaici. Da aure na wani banza zai riƙe ni. Bindiga ogan ya sa ya saita ni. Dam ya sake ta. Aliyu kafin bullet ya zo ya tare bullet ɗin ya same shi ya zube nan cikin jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na furta tare da ihu. Na faɗa kansa ina kuka ina ihu da tumami. Direba ma yayo kansa sai muka ji jiniyar 'yan sanda. Nan 'yan fashi suka watsa a daji da gudun tsiya. Idonsa ya buɗe da ƙyar ya miƙa min ATM ɗinsa tare da faɗa min lambar, ya ce a jakana da international passport ina da visa USA, kai ni can. Duba wayata za ki ga sunan Aiman, ki kira shi ki faɗa masa. Abokina ne sosai. Nan ya lumshe ido kamar ya mutu, ina kuka muka yi sauri da direba muka sa shi a mota. Wani private hospital muka kai shi can wani garin arna. Kuka kawai nake. Allah ya taimake mu harbin a hannu ya same shi. Aka cire bullet ya farfaɗo, sai lokacin na samu damar kiran Aiman. Na sanar masa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi. Har yau dai Aliyu bacci yake bai san me ake yi ba har muka yi kwana ɗaya da yini. Lokacin Aiman ya karɓi komai a hannuna tare da tafiya da ni. Kawai ya sa aka yi min fasfot da biza. Na ce ni fa ba zan je ba. Ya ce ban san wace ke a wajensa ba amma ba ni da time da zan yi jinyarsa a can. Ki taimake mu zan biya ki kuɗin jinya. Please. Tunani na ya wata dama ce a guna, na ce na yarda amma nawa za a biya ni? Ya ce 1 million za a biya ki, kar ki bari wani ɗan gidansu ya sani kin ji? Na ce to an gama. Aliyu ya ƙi dawowa hayyacinsa, numfashi kawai yake yi amma bai san ma me ake ba. Haka hankali na a tashe muka tafi a jirgi har Aiman. Wani katafaren asibiti muka tsaya a US. Bana kwanciyar hankali shi yasa ko kallon gari ban yi ba bare in gane. Kawai dai ga ni a Turai dare ɗaya. Sai da ya settling ɗin komai ya tafi tare da bani ATM, ya ce kar na taɓa kuɗin Aliyu, ga ATM da kuɗi ko me ake so ko me ake so ko ne ko me ake so ko ni nake so na yi amfani da shi. Sannan ga waya da namba ɗinsa, ko me ya faru na sanar masa, zai kuma dinga kira shi ma. Wasu Turawa biyu ya haɗa ni da su, mace da namiji masu taimaka min. Ya hau jirgi ban san wace ƙasar kuma ya yi ba. Can gida kuma Anty Maryam ta koma wajen tsafi an sake yo mata haɗi wanda za a yi. Sannan ta koma gidan boka an yi mugun aiki an gano sunana Fadila 'yar aikin Asiya. Sosai anti ta gano ni ce matar Aliyu. An haɗo bala'i iri-iri ana jira na dawo. Aliyu ya dawo a gama da mu. Ga aikin dole sai muna nan gidan za a yi shi. Ita kuma Karimatu ta shiryo nata kan Aliyu ya koma ɓangarenta ya bar Asiya.
Ita za ta mallake shi. Allah shi ya san gaibu, mu kuma ga kaddara ta faɗo mun cale Turai. Allah kenan mai yanda ya so. Shi ya san abin da zai faru da bawa a wani wajen sai ya canja mai tsarin rayuwa ta hanyar wata ƙaddara wacce kai kana gani an yi ma ba daidai ba. Kana baƙin ciki da kuka, ashe baka san Allah ya fi son ka ba. Ina gefe a zaune cikin katafaren hospital haɗaɗɗe na Turawa. Doctors ne suka yi masa abu da na'ura iri-iri suka tabbatar mun ba wata matsala. Yanzu koyaushe zai iya tashi. Nan suka ci gaba da kulawa da shi. Babu abin da na ci. Turawan nan da Aiman ya haɗa ni da su, mace mai suna Johanna, ita ce ke kawo min abincin Turawa iri-iri. Amma saboda halin da nake ciki ba na iya ci. A zaune nake kwana kusa da shi, na ɗora kaina saman gadon. Da yamma ina jin bacci na ɗora kaina saman gadon. Na ganin yana kwance bai ma san ina yake ba, hannuna na shigar cikin nasa. Na sarƙafe hannunmu tare. Na daɗe a haka. Ya farka a hankali ya buɗe idonsa ya gane ni ce kwance kusa da shi. Ido ya lumshe ya kalli asibitin ya tabbatar Turai ne. Ya jinjina min yadda na cika alƙawari. A hankali ya zare hannunsa a nawa ya miƙe, ina bacci ban sani ba. Ya shiga toilet yana ɗaga hannun da aka cire bullet ɗin da ƙyar. Wanka ya tare da brush, ya daɗe kafin ya fito. Na farka daga baccin nawa na ga bawan Allah har ya shirya cikin wani uniform na asibitin. Sabo an kawo masa. Sallah yake ramawa. Bayan ya gama already an kawo masa abinci iri-iri. Hannunsa da ƙyar yake motsawa. Wani likita ne ya zo da sauri yana ta faɗa. Ya za a yi ina kallo na bari ya yi abu da hannu? Idan na sake motsin hannunsa ya yi yawa wallahi hannun zai lalace, aikin da suka yi masa da na'ura zai lalace. Ko cokali kar na bari ya ɗauka da kansa sai nan da kwana 3. Nurses ya kirawo suka taimaka masa bayan an gyara gadon tare da canja komai na ɗakin zuwa sabo. Kwantar da shi suka yi sannan suka bani magunguna da yadda zan dinga bashi. Sai abinci suka ce na fara bashi da hannu a baki. Duk da na san muna da aure amma shi sam bai sani ba. Kuma kar ya kalle ni wacce ban san darajar aurena ba. Muryarsa na ji a hankali ya ce ki bani abinci please. Wannan ɗan iskan mijin naki kike tunani. Wannan kawai ki share shi ki yi auren gaiba. Baki na turo na ce ai bai yi shekara 3 da ɓacewa ba bare na yi auren. To ni ba na abinci na ci ba abin da ya dame ni ba ne tunda shi ya gudu ina ruwana. Na san shi ne mijin nawa kawai na ɗauki abincin na shiga ciyar da shi a hankali. Ina bashi yana ta kallo na. Na ebo a spoon ya ƙi buɗe bakin. Na ce ka buɗe bakin mana. Sai ya datse haƙoransa. Spoon ɗin na sa na daki haƙoran kaɗan ina dariya. Allah baka da kirki sai wahala kake bani. Da tuni ka gama cinyewa amma ka ƙiya. Sai da ya gama ci sannan na maida komai na ajiye. Ke kin ci abincin ne ya tambaye ni. Kai na girgiza. Ki ci mana. Sai wata cutar ta kama ki? Abin da raina ke so Jahana ta sake kawo min na ci abina na yi wanka a toilet na shirya ne komai na fito ras da ni. Da kwalliya na fito ras da ni da kwalliyata. A nan za ki sa wata doguwar riga ke ba fa a Saudiya kike ba. Ai tunda ba fita zan yi ba kuma ga hita a nan ko ina ba sanyi me zan sa? Baki ya taɓe ya ce wai ke mai aure wa ya sani ma ko ni ne mijin naki kike ta wahalar da kanki. Ke ba ƙwaƙwalwarki wahala. Dariya na yi. Dariya ce ta cika min ciki na danne na ce tun yaushe na gane mijina. Ko kama ashe ba ku yi ba. Tsaki ya ja ya ce maganar farko da ita sarki yake amfani. Da me yasa kika ce ni ne? Ko dai ke ce mai taɓin hankalin? Murmushi kawai ne na ce ka san ka yi ciwon ne? Ka san garinmu? Ka tuna wani abu? Ya ce to sai lalle na tuna? Da waye ce ki ce ni ne mijinki? Kawai dama ni kike so da yawa haka shi yasa kika kasa jin daɗin duniya. Fuska na ɓata cike da shagwaɓa na ce ba kai ne mijina ba. Ya kamata ka gane gaskiya. Zan yi bincike ne yarinya. To idan ka binciko gidanku za su yarda da ni ne har su bari mu zauna tare sannan za ka iya kai yarda da auren? Wannan iyakaci na ji idan kin yi min to na yarda idan kuma baki yi min ba na baki red card. Murmushi ne kawai ya gyara kwanciyarsa sosai yana wani jin farin ciki a ransa. Ya ce kika ce har wanka kike mun. Baki na buɗe na ce ba fa kai ba ne mijina.
Ɗan Bature ne ai mijina. Ito na ji, ba ni labari da me da me kuke yi lokacin da kuka yi aure da shi? Sirrin mijin nawa zan faɗa maka? Babu kyau. Tsaki ya ja tare da duba saman durowar da ke kusa da shi ya cillo min wani English novel. Ya ce to karanta min wannan in ji. Wayata ce ta yi ƙara, na ga sunan Aiman ne a jiki. Na danna tare da sallama na ce ina yini, ya aiki? Ya ce lafiya lau, ya mai jiki? Na ce alhamdulillahi. Ɗan Bature ya ji ina waya da namiji kawai nan take ya ɗaure fuska ya canja gaba ɗaya. Sai da na ce ya Aiman ai ya tashi tuni har fa ya yi sallah ya yi wanka ya ci abinci. Sai lokacin ya ware fuska ya karɓi waya suka shiga hira sosai ina jin suna ta dariya. Aiman ne ya ce na yarinyar taka fa Mina ta takura min. Please ya kamata kai magana da ita. Ya ce oh Mina wai dama tana kiran ka? I mana. Hankalina ne ya tashi kishi ya kama ni kamar na fashe da kuka haka nake jin zuciyata. Ashe yana da budurwa Mina? Aiman ya ce ka san tana masifar son ka, idan ba za ka aure ta ba to ka daina kula ta. Ka daina kula ta a online. Satar kallo na Ice yayi sannan ya ce kai ba ruwanka malam, zan neme ka later. Yana datse kiran na miƙe kamar zan fashe na fusge wayata a hannunsa na yi waje fu raina a ɓace. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Habib nake cewa a yi saurare lafiya.